الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Iyayena mata da ƙannena da 'yan uwana da 'ya'yana na wannan gari mai albarka, garin Tasawa a Jamhuriyar Nijar, jihar Maradi, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Ina kuma taya mu murna gaba ɗayanmu na haɗuwa a wannan babban gida, gidan sarauta, don munasabar taya 'yan uwanmu da suka samu albarka ta ƙaruwa na aure. Ina fatan Allah ya sa albarka cikin wannan aure, ko aure ko arme in ji ku da faɗa. Mu muna cewa aure, ko kuma kuna cewa amre ko arme. To, Allah ya sa albarka cikin wannan arme, Allah ya zaunar da su lafiya, Allah ya raba su da dukkan fitintinu, Allah ya ba wa amarya ko amare ikon biyayya da da'a, don aure baya yiwuwa sai da biyayya da da'a. Haka kuma ango ko angwaye duka, Allah ya ba su damar adalci da riƙe iyalansu da suka aura akan sunna da kuma tausayi da jin ƙai, don aure ya ginu akan tausayi kuma ya ginu akan jin ƙai. Ina fatan insha Allah za ku taimaka mana, ku dan ara mana lokacin ku, ku nutsu tun daga ku a inuwa, a saurara. Wanda suka tsatsaya su zauna, yan agaji a taimaka wajen kwantar da hankalinsu da kuma sa su nutsu don mu yi abin da ya kawo mu. Abin da ake so a tattauna a wannan wuri shine wace ce mace, sannan waɗanne ɗabi'u mace ya kamata ta sifantu da shi wajen samun zaman lafiya a rayuwarta da kuma zaman lafiya da ita da mijinta. Ya za ta yi ta mallake mijinta? Kusan daman ku mata babban abin da kuke so a gaya muku a duniya shine ya za ku mallaki ɗa namiji. Ba ku da buri sama da ku mallake namiji. To amma mallakan mazan yanzu ya gagara, saboda hali ya canja, ɗabi'a ta canja, an nisanci Allah, an nisanci shari'a. Abubuwan da al'ada ma ta koyar da mu mu kula da shi don mutunta auren an daina yin sa, sai wanda Allah ya zaɓa kaɗan daga cikinku. Da kuma muhimmancin kula da tarbiyyar yara, don mace ba ta zamantowa mace cikakkiyar mace da za a ji daɗin rayuwa da ita idan ba ta iya tarbiyyan 'ya'ya ba. Yanzu duk ga kunan kuna zaune a gabana, duk wacce na hango ta sai ga da ɗaya da ɗiya a gabanta ko da ɗa a gabanta. Wata tana da shi ma a cikin cikinta za ta haife shi. Da haka jarinku shine ya za ku yi ku yi 'ya'yanku tarbiyya ta Musulunci. Idan na ce mace, ina nufin al'unsa albaligha al'aqila al-muslima, mace wacce take balagaggiya, mai hankali kuma musulma. Wataƙila ta zama 'yar uwa ko ta zama ƙanwa ko ta zama uwa ko ta zama mai tarbiyya, wacce take jin a ranta cewa akwai wani nauyi da Allah ya ɗora mata na ba da hakkin aure da kuma ba da hakki na tarbiyyar 'ya'ya. Ina so in ɗan yi mana shimfiɗa kaɗan Kafin na faɗa abin da zan faɗa cewa iyayena mata, ku gane babu wani addinin da ya mutunta ku, ya kimanta ku, ya darajta ku, wallahi irin addinin Musulunci. An yi wata rayuwa da a da a lokacin jahiliya, mace ba ta da daraja, ba ta da kima, ba ta da matsayi, ba a mutunta ta, ba a ɗauke ta mutum ba. An yi wannan lokacin, amma alhamdulillahi Allah ya kawo Musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo ya tsamo mata daga wulakancin da ake yi musu, ya tsamo mata, ya ba su ‘yanci, ya ba su mutunci, amma ya ɗora su akan wata tarbiyya da za su ginu a kai don su ji daɗin zaman aurensu, hankalinsu ya kwanta, su mutu kuma su shiga cikin aljanna. Mace a da suna cewa mahdumatul huquq, ba ta da haƙƙi, sun cinye haƙƙinta. Za a yi mutuwa a gida, ana raban gado, wallahi mace sai dai ta tagumi ta sa ido, ko taro ba za a bata ba, ko naira, ko dala, ko sefa, ko gona, ko dabba, bata isa ba. Me laifinta? Kawai don ita mace ce. Maslubatul irada, ba ta da wata manufa da za ta ce tana so ta yi kaza ko ba ta son kaza, ba ta isa ba. Kai, an yi lokacin da fa mutum mahaifinsa zai mutu ya bar mata, wallahi sai mutum ya zo ya ɗauki ɗaya daga cikin matan babansa, sai lulluɓa mata mayafi, ya ce wannan ta zama tawa. Mutum ya ɗauke matar ubansa, ya ci gadonta, ya gaje ta, tana ƙarƙashinsa sai yanda ya ga dama yi da ita. Idan an zo maganar gado, ba ta da gado, sai a rabe wa maza kaɗai su cinye, ita bara a bata ba. Shine Allah ya saukar da lirijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun, walin nisa'i nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna mimma qalla minhu aw kathura nasiban mafruda. Ya kuma kawo lizzakari mislu hazzil unsayaini. Kenan kun ga a hankali in kuna fahimta na, kamar wannan addinin na Musuluncin shine addinin da ya yi ta ƙwato muku 'yancin ku a wajen waɗanda suke zaluntar ku, wanda yau waɗannan masu zaluntar ku a da a jahiliya su ne suke zagin Musulunci, suna cewa wai Musulunci ya tauye mace haƙƙi, saboda sun mai da mutane jahilai kuma sun ɗauka ba a karanta tarihi ba. Ai ba wanda ya ci mutuncin ya mace irin kafiri, kuma babu tsarin da yake wulakantar da ya mace irin tsarin kafirci. Amma yau matan Musulmi, abin baƙin ciki, wannan hijabi da niƙabi da aka ce su sa, gani suke an takura musu. Mace ta fi so ta fito tsirara, ta bayyana adanta, ta bayyana kwalliyarta, ta nuna fitsararta, ta nuna ƙeƙasarta, a raba ta da gidanta na aure, a ɗora ta akan titi, a cire mata hijabi, a yi mata tsirara. Wai wannan shine ci gaba, wai wannan shine wayewa. Ita dole ta fito ta yi duk abin da namiji zai yi. Har ma akan sa wasu su fito kafafen yatsa labarai suna sukan tsarin Musulunci da ya ce mata su yi aure su zauna a gidansu na aure. Ana ganin shi wannan aure matsi ne, shi wannan aure wai takura ce, shi wannan aure wai tauyewa mace hakki ne. Har ma yanzu aka zo da tunanin wai mace ta auri 'yar uwarta mace akan ta auri namiji yana ba ta umarni, yana ba ta doka. A'a, wai ta je ta auri 'yar uwarta 'ya mace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
A wani gurin har biki da taro ake yi, an ɗaura aure tsakanin Binta da Zainab, aure tsakanin Maryam da Shabuki, auren tsakanin Yalwa da Kande. Kamar yadda kuma suka hana maza yin aure, suka ce wahala ne namiji ya aure, ya je ya auri ɗan uwansa namiji ya samu biyan buƙatarsa da yake nema a wajen mace zai samu a wajen na namiji. Yanzu yau Allah ya kawo mu lokacin da akwai maza masu auren 'yan uwansu maza. Ba mamaki ki ga mijinki ya ƙaurace miki, baya yin ki, wataƙila ya faɗa cikin wannan ƙungiyar ne ta auren maza, ya je ya auri ɗan uwansa namiji yana biyan buƙata a kansa. Ke dai kawai baki da aiki a gidanki sai gadin 'ya'ya da shiga kicin da dafa abinci, baki da wani amfani, kin zama mai gadi. Wannan shine abin da maƙiya Allah, maƙiya shari'a, maƙiya musulunci yau suke tallata mana. Kuma wannan abun yau har a gidajen biki akan zo ana tallatawa mata su auri jinsi, wai auren jinsi, mace ta nemi 'yar uwarta mace, a cire mata sha'awar namiji, a cire mata son ta yi aure, ta zauna ta yi hidimar aure ta samu aljanna. A'a, to duka irin wannan tsarurruka ne na jahiliya wanda suka canja salo. Zamani ya zo da abubuwa daban-daban daban na fitina. Amma mata masu zuwa makaranta, mata masu sauraron wa'azi, masu sauraron karatu, to su kam suna ganewa cewa ana jan su ne zuwa ga hanyar halaka na hadmul huquq, huquqil mar'a, a murƙushe yanci na haƙiƙa da shari'a ta bawa mace, a mai da ita tana rayuwa akan fushin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya dawo da ya mace hakkinta da yancinta da mutuncinta, ya ƙwato ta daga hannun masu wasa da mutuncinta da kimarta da darajarta da ashabu shahawati, waɗanda kawai su suna rayuwa ne da mace don biyan buƙatar sha'awa. Mace ta je ta yi ta karuwanci, ba za a taɓa zarginta ba, amma a hana ta ta yi aure, amma a halatta mata karuwanci, ta bi maza, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba. Mutum ya zo ya ɗauki mace kai ta gidansa ko ofishinsa ko kaza ɗinsa, ya yi duk abin da zai yi da ita, ya ba ta kuɗi, amma sun hana ta ta je ta yi zaman aure na shari'a. Sai kun nutsu, sai kun mai da hankali. Ibn al-Qayyim ya yi magana dangane da muhimmancin kulawa da 'ya'ya tun suna alfijirin tasowarsu. Mana 'ya mace ko ɗa namiji tun suna ƙanana a kula da su. Barin tarbiyyarsu ta lalace shi yake kawo yau mu wayi gari mu tarar da 'yan uwanmu sun fi ƙarfinmu, ta yanda suka sa duniya da fasadi da zina da luwaɗi da maɗigo shine a gabansu. Saboda tun farko, tun ran gini ran zane, iyaye suka yi sakaci akan kulawa da 'ya'yansu. Yanzu abin da ya dame ku, ku saya wa 'ya'yanku rigunan da za su sa, ku sai musu takalman da za su sa, ku yi musu abin da za ku gina gangan jikinsu, amma ba ku yi musu abin da za ku gina musu ruhi, ku ba su tarbiyya, ku ba su ilimi, ku koya musu kunya, ku koya musu mutunci, ku koya musu daraja, ku koya musu ganin girman na gaba. Yanzu wannan ba shi aka sa gaba ba. Yaya mace za ta zama fitsararriya, wayayya, wai za ta fito a buga da ita? What man can do, women can do better. So ku farga daga wannan halaka da ake jan ku, ya ku iyayena mata, ku waye. Ibn al-Qayyim yake cewa: wa kam mimman ashqa waladahu wa faladhata kabidihi fi dunya wal akhirati bi ihmalihi. Da yawa daga cikin iyaye akwai waɗanda suka mayar da 'ya'yan suka zama 'yan wuta, suka zama shakiyai, ba su kula da addininsu ba, ba su kula da tarbiyyarsu ba, kula da sallarsu da ibadarsu ba.
Saboda sakaci na iyaye. Ga kunan a gabana, ku saurari abin da malamai suka faɗa dangane da muhimmancin ku ja 'ya'yanku jikinku. Ki riƙe 'yarki, ki riƙe ɗanki. Yanzu in kin haifi jaririya ko yaro wanda ake shayarwa, kullum yana hannunki, yana ƙirjinki. Amma da yarinya ta zama budurwa, ta miƙe, ita ma ta fara zama 'ya mace, wai sai a bata 'yanci ta fara yin abin da ta ga dama. A duniya da lahira, Ibn Qayyim ya ce wasu sun taɓe, ya ce wa tarku ta'dibihi wa taraka ta'dibahu, iyaye sun ƙi su ladabtar da 'ya'yansu, suka taimaki 'ya'yansu akan sha'awa, wa i'anatihi ala shahawatihi, aka taimaki yaro akan ya zai samu sha'awarsa ta duniya. Kuma uba ko uwa, wa yaz'umu annahu yukrimuhu wa qad ahanahu. A lokacin da mutum gani yake ya girmama ɗansa ko kin girmama ɗiyarki, alhali kuma kin wulaƙanta ta ne, alhali kuma kin tozartar da ita ne. Wa annahu yarhamuhu wa qad zalamahu. Ibn Qayyim ya ce mutum zai ɗauka yana tausayin ɗansa ne, alhali zaluntarsa yake yi. Yace fa fatatu intifa'uhu bi waladihi, amfanuwa da ɗa yau ya gagare mu. Za ka zo ka ciyar da shi, ka shayar da shi, ka bashi, kai masa komai, ka kai shi lakwal, ka kai shi makaranta, ka kai shi duk abin da za yi. Yana girma ko tana girma, shikenan ba ku ba cin moriyarsu, saboda ba koya musu tausayin iyaye ba, ba koya musu jin ƙayin iyaye ba. Ga misalai nan da nake so in buga muku dangane da sakacin da muke akan tarbiyyar 'ya'yanmu. Kafin ki yi abin da mijinki zai samu, za ki samu karbuwa a wajensa, akwai buƙatar 'ya'yan da kike ƙyanƙyashewa ki ma iya musu tarbiyya tukunna. Yanzu ki zo ki haifi yarinya budurwa, ta girma a gabanki, ana ji na ana fahimta na ko? Ki naƙudarta, ki ta zurubtun zuwa likita, asibiti, ki ta wahala a kanta, a kai ta makaranta. Allah ya san nawa ake kashe kowane yaro ko yarinya kafin ta gama tasowa. Amma wallahi da ta fara girma, ita ma ta ga ƙirjinta ya ɗaga, to sai ta ga ai da ita da uwarta duk ɗaya ne, ba ta ganin girmanki. Yau yara 'yan mata sun fi karɓan shawarar ƙawaye, abokanai, sama da shawarar iyayensu da suka haife su. Uwarki ba ta da amfani a wajenki, ƙawarki ita ce abokiyar shawararki, a yayin da ake so ki mai da mahaifiyarki ita ce abokiyar shawararki. Amma yau ita kanta uwar ta yadda cewa ‘yarta budurwa ta fi ƙarfinta. Na farko dai ba za ta yi shawara da ke ba wajen maneminta, mai nemanta da aure. Akwai yarinyar da sai da ta shekara 2, 3 suna soyayya da yaro, wallahi uwarta ba ta sani ba. Kai wata fa sai ta ma gama shiri, an gama shirin aure da komai, sai ta ce wai aje a gaya iyayenta. Yau 'ya'ya mata ba sa sanar da iyayensu in za su fara tsayawa da samari, saboda ke uwar an ɗauke ki 'yar ƙauye ce, amma ƙawayenta insha Allah su ne masu ba ta shawara. Idan za ta yi wani abu, ƙawarta za ta ba ta shawara. Idan karatu za ta yi, ba za ta nemi shawarar ki ba ke uwa. Mijin da za ta aura, a shafin WhatsApp ɗinta a nan za a gaya mata irin mijin da za ta aura. Kin ga uwar kin zama baki da abin da Turawa suke cewa ba relevance, baki da amfani. To ya kamata iyaye mata ku gyara. Sai ku tambaya, me yasa kuke wahalar tarbiyyan 'ya'ya, amma idan sun girma suke ƙwace muku a hannunku? Duk wanda ya bawa rago abinci ya bashi yayi kwari, baya daure shi, baya kula da shi, wata ran ragon nan guduwa zai yi tafi wani wuri, ya fi ƙarfinka. To ya ku iyayena mata, ku ja 'ya'yanku jikinku, ki mai da ita kina neman, tana neman shawara a gare ki, sannan kuma ki rinka tsawatan mata. Ku kula da wayoyin 'ya'yanku mata. A jikin wayar 'yarki mace, a wayarta za a lalata miki tarbiyyar da kika mata na shekara 20. A wayarta wata za ta rinka turo mata tsiraici, a rinka turo mata samarin banza, a rinka turo mata shafuffuka da za ta yi alaƙa da mutanen banza.
Ke kina nan kina wahala. Haka shi ma uba zai wayi gari ko uwa, yaro zai girma ya nemi yarinyarsa a aure da zai aura. Wallahi sai shekaru yana soyayya da yarinya, ubansa bai sani ba. Daga baya yaro zai zo yana shafa kansa ya ce, "Baba, za a yi mana aure." Yaushe za a yi? Shi ma zai faɗi lokacin da za a yi auren. Ba sa neman shawarar iyayensu wajen zaɓen matar da za su aura, saboda sun rena iyayen. Wannan yana daga cikin hanyoyi na lalacewar tarbiyya. Ibn Qayyim ya ce, wa idza atubiratil fasadu fil auladi, ko wa idza tabarta al fasada fil auladi, ra'aita ammatahu min qibali al aba'i. Idan ka lura da da yawa daga cikin lalacewar tarbiyyar 'ya'ya, in Allah ya so ya yadda, ana samunta ne daga ina? Wato daga gurin iyaye. Iyayen da kuka yi sakaci, iyayen da kuka watsa kashin 'ya'yanku da rashin jinsu jikinku, to kuma iyayen da za su wal da ku. Abu na gaba, ba wa yara mu'amaloli, 'yancin mu'amala da wayoyi manya, shi ma yana taimakawa wajen lalata tarbiyyar yara, mazan ko mata. Baki koya wa 'yarki ƙur'ani ba, baki koya mata kunya ba, baki koya mata mutunci da sani ya kamata ba, baki koya mata jin tsoron Allah ba, amma kin ɗauki waya mai tsada kin bata, ta je ta haɗu da shaidanu a cikin waya. Ba abin da ba a yi da waya, ba abin da na barna da kuka sani a duniya da ba a yi da waya. To da yawa ba za su yi karatu ba, suna kalle-kallen waya. Ba za su taya uwarsu aiki ba, suna kalle-kallen waya. Yau iyaye mata kun wayi gari 'ya'yanku 'yan mata ba sa iya taya ku aiki a kicin ɗinku wajen dafa abinci. Kina da balagagge yarinya budurwa a gabanki, sai dai ta kwana tana waya da samari, sannan ta yi ni tana buɗe-buɗen waya. Ke kuma ke an barki da daka da surfe da tankaɗe da reraya da ɗora abinci da fama da hayaƙi. Ba ta zo ta yi miki hidima ba, ta je ta yi wa wani ƙato hidima. Ai baki koya mata yaya za ta yi miki ɗa'a ta bi ki ba, ta je gidan wani ta dafa ta bashi kuma ya zage ta, ta tsuguna ta bashi ce, "Tashi ki bani guri, mutumiyar banza, kina yin kaza sai na sallame ki, na kore ki, tafi gidan ubanki." Yau abin da maza suke wa mata kenan a gida. To baki bi uwarki ba da ta haife ki, baki taimaki mahaifiyarki ba, baki mata wanki ba, baki mata guga ba, baki taya ta dafa abinci ba, baki raka ta unguwa ba, baki kula da kannanki ba, amma za ki je gidan wani da ba shi da mutunci, kuma ba zai ga mutuncin iyayenki ba, ke ma ba zai gana ki ba, ya wulaƙanta ki, ya tozarta ki. Wannan shine abin da kuka shuka kuma shi za ku girba. Duka wannan Ibn al-Qayyim ya gaya mana cewa galibin lalacewar tarbiyyar 'ya'ya mata da 'ya'ya maza ana samun sakaci ne daga ɓangaren iyaye. Kula, don idan babu tarbiyyar nan, wallahi ba inda za a ji. Ai yanzu dukan ku nan gaba ɗaya kun zo nan, ga ku nan, ba za ku irgu ba. Ai tarbiyya ce ta kawo ku. Da ba dan iyayenku sun muku tarbiyyar san musulunci da addini ba, ai ba za ku zo ku saurari wa'azi da karatu ba. To yaya za ku bar 'ya'yan naku su kuma su lalace ba koya musu tarbiyya da kunya da sani ya kamata ba? A kula da wannan gaba. Har yanzu ina kira ga iyayen yara a kula. Inda yake buri kawai ya zai lalata mata yarintarta, ya zai lalata mata budurcinta, yaya zai zubar mata da kimanta. Da yawa yau ana kukan cewa yara 'yan mata ana aurar da su da cikin shege. A zo a yi bikin yarinya, a ci abinci, a yi kaza, a yi kaza, amma wallahi yarinyar nan za ta tafi da ciki a cikin cikinta. Muna samun fatawoyi da tambayoyi da warwarar matsaloli. Wani ya auro matarsa, watannin haihuwarta ba ta yi ba, ta je ta kama naƙuda za ta haihu. Yaya aka yi da aka bincika, ashe ta zo masa da tsohon cikinta na wata 2, wata 3. A ina ta same shi? A wajen wannan samarin banza da kuka yi sakaci kuka bar 'ya'yanku suna mu'amala da su. Baki tsawata mata ba, ba kya bincika wayar yarki, kina ga da waye da waye ƙawayenta, da waye da waye abokananta maza, baki taba bincikawa ba, ba kya lura.
Da haka shi yasa za ku zo su yanka muku tsiyar da za ku yi kuka, hawaye ba zai zuba ba saboda baƙin ciki da ɓacin rai. Zinace-zinace sun yawa yau a cikin 'yan mata. Mata suna ba da mutuncinsu yau ga samari. Yaro daga zuwa zance gida sai yarinya ta makkana masa kanta, ta ba wa yaro saurayi dama ya lalata mata budurci, ya lalata mata rayuwa, wai da sunan soyayya. Sai ya gama lalata ta, sannan kuma ya tsallaka gaba ya lalata ƙawarta. In ya gama da ita sai ya daɗa lalata kaza. Wallahi wani yana ba da labari ya ce ai shi ya lalata mata sun fi 150. Wataƙila ƙanwarki ce, wataƙila ‘yarki ce, wataƙila ‘yar ƙawarki ce, wataƙila maƙociyarki ce. Da irin wannan soyayyar ƙarya, soyayyar munafurci, soyayya soyayya, mace wai ta ce tana son namiji, ce ta mai komai, bai aure ki ba, bai ba da sadaki ba, komai ki mai. Akwai yarinyar da ta kira ni take min fatawa, tana tambaya na, ta ce yau ta yi shekaru da saurayinta, in za ta ce unguwa shi yake ɗaukan ta ya kai ta a mota, in za ta je kasuwa ba za ta tafi ba sai ta kira shi, shi zai zo ya kai ta kasuwa su tsayayya. In za ta sai atamfa shi zai je ya zaɓa mata, ba a yi aure ba, ba ba shi ita ba. In za ta je gidan ƙawayenta shi zai kai ta. Wai ai shi mutum ne wai mai kishi, wai baya so wai ta faɗa hannun wani. Ta je ɗakinsa ta dafa masa abinci. Yau 'yan mata ke zuwa ɗakin samari suna musu abinci. Wata dan lalacewa wanki da guga ma take wa saurayin. Ta je ɗakinsa ranar Asabar ko Lahadi ta wanke mai kaya, ta jira ya bushe ta goge masa, saboda banza ce ita. Bai aure ta ba, bai ba da sadaki ba. Daga ƙarshe kuma ya zo ya ga wanda wacce ta fi ta kyau ya aure ta, ke kuma ya barki da hasbunallahu wa ni'mal wakil wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Irin waɗannan munanan tarbiyya da al'adu suna ta shigowa cikin mu a hankali a hankali a hankali, amma ba mu farga ba. Iyaye na mata, ‘ya'yanku jarinku, tarbiyyar ‘ya'yanku shine mutuncinku. Ki wa ‘ya'yanki tarbiyya ta ƙwarai da ko mutuwa kika yi kika kwanta za a yi ta kai miki lada a cikin kabarinki, ba wai a kai miki bala'i ba, ba wai a zo a tayar miki da hankali kina cikin kabari ba. Ku gane wannan. Gabar magana ta biyu, waɗanne abubuwa ne ke sa mace ta samu karɓuwa a wajen mijinta? Wannan karatun zai amfani ga mai aure da wadda ba ta da aure duka. Ya kamata mace ta sani cewa rayuwarsa ingantacciya mai daɗi shine rayuwar gidan miji. Duk wacce gidan mijinta bai yi kyau ba, Allah bai ba ta nasara akan samun gidan aure na ƙwarai ba, to gaskiya a tausaya mata kuma a yi mata addu'a, a shafa fatiha. Idan mace yau bata samu gidan aure mai daɗi ba, to babu ita babu rayuwa mai daɗi, babu ita babu samun kwanciyar hankali, babu ita babu samun natsuwa. Yanzu yanzu tsufa zai kama ta. Tana da ƙarancin shekaru amma wallahi za ta tsofe sharkaf, za ki ga ta zube gaba ɗaya. To yaya zan yi in mallake mijina in samu jin daɗin rayuwa? Namiji da kuke gani kamar yaro ne jariri. Namiji kamar yaro ne jariri. Miji yaro jariri, idan kana kulawa da shi, kana ba shi abinci, kana ba shi mama, kana tarairayarsa, to za ka ga yana matsarka, yana zamantowa kusa da kai kullum. Me yasa 'ya'ya suka fi kusanci da iyayensu mata? Saboda matar tana kulawa da ɗan ko tana kulawa da ɗiyar. To haka shi ma namiji, idan kina kula da mijinki, kina tarairayarsa, kina ainihin bin umarninsa, kina karɓan dokarsa, kina haƙuri da halinsa, to za ki samu kansa. Idan kuma babu wannan, to duhu zai ta dukan duhu, ki daka ya daka. A lokacin mai ƙarfi ne zai yi rinjaye, kuma kin san mijinki ya fi ki ƙarfi.
Malamai suka ce na farko ana son husnu ta'a, kyakkyawar biyayya ko biyayya mai kyau. Abinda ake nufi da ta'a, ana nufin alistijaba li amri zawj, amsa umarnin miji. Dan annabin rahama yana faɗa a cikin hadisi: khairun nisa'i man idza nazarta ilaiha asarratka, wa idza amartaha ata'atka, wa idza ghibta anha hafizatka an nafsiha wa malik. Mafi alheri daga cikin mata ita ce matar da kana kallanta sai ka ji daɗi a ranka, sannan kuma idan ka bata umarni sai ta bi. Dan Allah ki tambayi kanki, kina bin umarni mai gidanki? Wata ta ce ba na bi, ta san ba ta bi. To kin shuka wa kanki rashin gaskiya kuma da zaman wahala. Ganinki ana so da ya ganki sai farin ciki ji daɗi. Dan Allah haka kike? Mai gidanki da ya ganki yana yin murna, yana jin daɗi? Wani ce mu yayi, wallahi malam, da na zo zan dawo daga kasuwa, zan zo gida, gaba na faɗuwa yake saboda bala'in da matata take mu. Wani cewa yayi, wallahi da mun zauna minti 5 muna hira da ita a gida, to sai mun yi faɗa saboda halinta bai da kyau, saboda mace ce mai tsiwa, mace ce mai fitina, mace ce mai surutu, mace ce mai raki, mace ce da in ta gani sai ta faɗa, ba ta iya kau da kai ba, ba ta da haƙuri, ba ta da juriya, ba ta da ladabi, ba ta da ɗa'a, ba ta da sani ya kamata. Zaman dai ana yin sa ne kawai tunda dai Allah ya ce a yi aure, an yi auren, amma jikinka ya gaya maka. Wata ce, ba dai ka auro ni ba, ba ka makale ka nace ka ce sai ni ba, to jikinka ya gaya maka. Za ta azabtar da shi a miyarsa, za ta azabtar da shi a shimfiɗarsa, za ta azabtar da shi da fuskarta, za ta azabtar da shi da mu'amalar da za ta yi masa a gida. Yau gidaje da yawa sun kama da wuta, fa suna shan wuta saboda masifar da ke cikin gidan. Wani ya ce, wallahi malam, zagi, ta zage ni, ta zagi iyayena. Kana namiji, mace ta zage ka, ta zagi iyayenka, saboda ya samu feƙaƙƙiya mara kirki. Ta ce kai ɗin banza, ɗan iskan gari, a'uzu billah. Wai mijinta fa take gaya masa, kai ɗin banza, ɗan iskan gari. Mijinta, uban 'ya'yanta, ka sake ni. Ta ce masa, wallahi yau in ka sake ni, ina da irinka wanda suka fi ka dubu. Haka ta gaya wa mijinta. Shi kuma ya ce, Allah ba da haƙuri, ba zan saki ba. Mai rauni ne, ba yanda zai yi. Zagin miji ba alheri ba ne. Dakawa miji tsawa rashin mutunci ne, rashin kunya ne. Ƙin bin umarnin miji yana gadar da fushin Allah, sai dai in ya umarce ki da saɓon Allah. Da haka daga cikin abin da malamai suke cewa, lallai mace ta zama tana da husnul ta'a, kuma a ta'a din ta zama nabi'atun min alqalbi. Da'ar, biyayyen da za a yi wa mijin ya zama daga cikin zuciya da'a take zuwa. Ba wai a zo za a bashi ruwan sha a durƙusa, za a bashi abinci a durƙusa, in ya tafi kuma a ce shege, kada Allah ya dawo da kai. Wallahi malam, akwai mutumin da ya ce min, ya ce wallahi matata na sha zuwa mai sallama, zan yi tafiya, zan tafi wata ƙasa, sai ta ɗaga hannu ta ce, ya Ubangiji Allah, Allah, Allah ya sa kar ka dawo. Ya ce akwai ranar da ta ce min, Allah, Allah ya sa in ka shiga jirgin sama ya kwaran kwatse ka. Wannan wace irin rayuwa ce? Wannan wani irin aure ne? Wannan wani irin zamantakewa ne? Ya fita ya ce, maimakon a ce ya dawo lafiya, ta ce kada Allah ya dawo da kai lafiya. Ya ce mai ya sai na dawo kuwa, kuma hakan zai dawo.
Wala idan an gaya muku irin gidaje yadda suke kamawa da wuta, irin yadda wasu suke rayuwa da iyalinsu, abin zai baku mamaki. Akwai wanda kuma za ta yi masa biyayya a gabansa, amma idan ya fita zagi, ta zagi mijinta a wajen ƙawayenta, ta zagi miji a wajen maƙwabta, ta zagi miji a wajen iyayenta. Yanzu akwai matar da duk da ta je gida sai ta zazzagi mijinta. Ba ta da aiki irin ɗebo laifuffukan mijinta tana gaya iyaye. Kuma kuskuren da kuke yi, ya ku iyaye na mata, duk matar da ta je ta ɓata mijinta a wajen iyayenta, ki sani cewa su fa iyaye idan mace ta zo ta soki miji a wajensu, to ba sa ganin su da daraja. Zai zo yana gaishe su ba sa amsawa, bayan baka nan a zage ka. Wani bawan Allah matarsa ta yi baƙi, ta ɗauka garin Allah ya waye ya fita, ashe yana cikin ɗakinsa yana kwance, wani dalili ya tsaye da shi bai fita ba. Matan nan ta zo ta ajiye ƙawayenta a falo, sai ƙawayen suka ɗauko zagin mazajensu. Yanzu abin da ake yi mata, wannan sai ta zagi mijinta a gaban ƙawarta, wannan ma sai ta zagi mijinta a gaban ƙawarta. Ita wannan matar da aka zo gidanta ta manta cewa mai gidanta yana ɗaki a kwance bai tafi ba. Suka sa kaset ɗinsa suka yi ta zagi, ka ce rabu da shi, ɗan iska mara mutunci, ai wallahi zaman haƙuri nake, inda ba dan babana ba da yake goyon bayansa ba, ai da sai na masa kaza, sai na masa kaza, ke ma naki haka yake yi, ai ni ma kaza kaza kaza, baya kaza, gashi kazami, gashi mara kirki, ga marowaci, kuɗinsa ba a ci, kaza kaza kaza. Ta gama yage shi, ga uwarsa ba ta da kirki, aka zage shi, aka zagi uwarsa. Ashe bawan Allah kan yana nan a cikin ɗaki ya fake, ya daɗa buɗe kunnensa yana ji. Ya aka yi, ya aka yi, sai aka yi ringin wayarta, ƙyararam ƙyararam ƙyararam. Ashe wayar tana cikin ɗaki, sai ta rugo da gudu za ta ɗauki wayarta, tana ɗaga labule sai ta tarar da mai gidanta a gindin ƙofa ya fake yana sauraron bayani da aka yi. Ta ce, "Yau ashe kana nan, na shiga uku." Ya ce, "Baki shiga uku ba, da saura tukuna, je ki gama magana ki." Ta tsuguna tana bashi haƙuri, tana kuka, "Wallahi ban san kana nan ba." Ya ce, "Auke, idan bana nan daman zagi na kike yi." Yanzu dan Allah iyaye na mata, da wannan za ku ji daɗin rayuwar aure? Ƙaninki kin zagi mijinki a gabansa. Akwai wacce ta ce ta dai ta zagi mijin, ta zagi mijin, ta ɓata shi. Ƙannanta samari maza suka ce, "Wallahi sai mun ji mun yi wa mijinki shegen duka." Suka shirya ƙatti za su mai shegen duka. Ta ce, "Dan Allah ku rufa min asiri, ku bar min kayana, kar ku dake shi, ni dai na gaya muku yana mun bana jin daɗi." A'a, me yasa kika je kika zage shi, ba kya son a dake shi? Akwai wanda kam zugowa ma ta yi aka ba shi kashi kuma da auren. Ku gyara irin wannan ɗabi'a, ba hali ne mai kyau ba. Ku yi wa mazajen ku da'a akan hanyar Allah. Idan miji ya umarce ki da sabon Allah, to kada ki bi shi. Dan manzo Allah ya ce, "La ta'ata fi ma'siyatillah, innama ta'atu fil ma'ruf," hadisin Muslim. Ba a yin da'a akan sabawa Allah, amma ana yin da'a ne wa miji ko a duk wanda za a yi wa da'a akan abin da yake sananne a shari'a, yardajje a wajen Allah. Kamar misali, mijin da ya nemi matarsa ta dubura. Wasu maza ba sa saduwa da matansu ta gaba, suna saduwa ne da matansu ta wajen bayan gida. To ba a yi wa namiji da'a da biyayya a yadda akan haka, ba a yi, don saboda saban Allah ne, luwaɗi ne. Amma wasu suna wannan wa matansu saboda tsafi da neman dukiya ko neman dawwaman mulki ko sarauta. Akwai matar da aka zo ana hira da ita, ta ce tun da take mijinta bai taba saduwa da ita ta gaba ba. An ga ta daɗe ba ta haihu ba, sai ciwuka da zurftun zuwa asibiti kullum. Likita ya ce, "Me wannan?" Daga baya aka bincika, ashe mijinta ne ke saduwa da ita ta bayan gida. Haramun ne. Haka miji ya ce sai ya nemi matarsa tana al'ada. La ta'ata fi ma'siyatillah. Kada wata mace ta yi wa mijinta da'a lokacin tana al'ada, ta ba shi dama ya sadu da ita, haramun.
Akwai kuma wasu matan da su da kansu suke ba da dama a yi alaƙar auren da su suna cikin jinin al'ada. Wai ita kaɗai ce, wai tana yin sati tana al'ada. Irin wannan in namiji ka bar shi haka, ai sai ya tunani yi maka kishiya. Wai don kada a yi mata kishiya, wai don kada ya zo ya tunanin kaza, sai take ba da dama tana cikin jinin al'ada, shaɓe-shaɓe cikin jini, suna alaƙar aure. Kin aikata haramun kuma kin shiga uku. Ki tuba zuwa ga Allah. Haka miji ya umarci mace da yin wani abu wanda yake ya saba wa Allah. Kamar misali, ya karya mata azumin watanta na Ramadan. Akwai mazajen da a tsakiyar watan Ramadana da rana sai su zo suna saduwa da mace. La ta'ata fi ma'siyatillah. Ba a yi wa miji da'a akan saban Allah. Ba a yi. Kar a yadda da shi, kada a yi masa da'a, duk abin da zai yi je yi. Wata ta zo tana fatawa, ta ce kowace Ramadan sai mai gidanta ya karya mata azumi, shi bai damu da azumi ba. Na nafila yana da dama ya hana ki idan yana da buƙata a tattare da ke, amma bai isa ba a na farilla. Ko kuma mijinki ya sa ki gaba da kishiyar uwarsa. Kin ga wannan saban Allah ne, saboda kishiyar uwarsa tana fada da uwarsa, ke ma a sa ki rinka fada da ita, la yajuz. Ko miji ya sa ki fada da uwarki, la ta'ata fi ma'siyatillah. Yanzu akwai mijin da idan baya shiri da mahaifiyarki sai ya sa kiki ta fada da mahaifiyarki. In ta ce ki yi kaza, ya ce ki ce ba za ki ba. Kar ki yadda in baki da hankali uwarki ta ce ki yi kaza, miji ya zuga ki ki fanɗare mata. Sai dai in mahaifiyar taki akan saban Allah ta dora ki. Baka isa ka raba da mahaifiyata ba, dan ko ita ta haife ni, ka zo ka tsince ni ko ka zo ka same ni. Yanzu akwai mijin da ya goge wayar uwan matarsa, suna fada da uwar matarsa, baya gaisawa da uwan matarsa, surukarsa. A hankali a hankali kuma sai ya zo ya jawo 'yar ita kanta tana fada da uwarta, ta hanyar hana ta ta je ta gaishe ta, ta hanyar hana ta ta yi mata ihsani da taimako, ta hanyar ƙin bin umarninta. Duk mace mai hankali ba ta goyon bayan mijinta ta yi fada da uwarta. Ai ɗayan biyu ne: ku zauna lafiya, muna zaman aure da kai, kuma ka girmama mahaifiyata. Amma batun ka zagi uwata ko ka sa na zagi uwata ko na fanɗare uwata, to gwanda babu auren. Ba shi da albarka wannan auren da za a sa kina faɗa da uwarki. Ki sani ana iya canja miji, amma ba a canja uwa. Ana iya canja miji, amma ba a canja uba. Wannan ina maganar idan ba uwar ce fitinanniya ba. Kuma komin fitinar uwa, sai dai ki mata addu'a, amma ba wai ki zo ki yaƙe ta ki faɗa da ita ba. To irin waɗannan umarni ne da wasu mazaje suke bayarwa wa matansu su aikata wasu abubuwa na saɓon Allah. Kamar misalin miji ya ce miki yara ba sai sun je makarantar islamiyya ba, ki kunna musu TV suna kallon fim. La ta'ata fi ma'siyatillah. Ba a yin da'a wajen sabon Allah. Yaya zai hana yara zuwa makarantar islamiyya ya ce ki kunna musu fim suna kallo? Da fim za su rayu a kabari? Da fim za su tsaya a gaban Allah ran tashi alkiyama? A'a. To ku riƙe wannan. Manzo Allah yake cewa law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi la tuaddi almar'ata haqqa rabbiha hatta tuaddi haqqa zawjiha kulli, hatta law sa'alaha nafsaha wa hiya ala qatabin lam tamna'hu. Wani hadisi ne Imam Ahmad ya fidda shi, Sheikh Nasiruddin Albani ya ce hadisi ne ingantacce. Na rantse da wanda raina yake kan hannunsa, da zan umarci wani ya yi sujjada wa wani, da zan ce wani ɗan adam ya yi wa ɗan uwan sujjada, to da na umarci miji, da na umarci mata ta yi wa miji sujjada, saboda tsananin hakki da yake Kan mace dangane da mijinta, ya ce na rantse da wanda raina yake hannunsa, mace ba za ta taba ba da hakkin Allah ba sai ta ba da hakkin miji. Ba yanda za a ce kin ba da hakkin Allah ba ki ba da hakkin miji ba. Idan ba ki gane ba, idan ba kya bin mijinki, to bin Allah ki ma bai yi ba. Duk sallarki, duk qiyamul lailinki, duk karatun qur'aninki, duk azumin nafila, duk sadaka, duk da'a, Allah sa amarya tana nan ta ji. Duk abin da mace za ta yi na bin Allah, in dai bata bi mijinta ba, to da saura, sai ta ba da hakkin miji. Da kun ga aljannar ku tana ƙarƙashin kafan mazajen ku. Ki haƙuri ki bi shi, shi ma ya bi ki. Zan zo na bayani yadda namiji shi ma yake bin mata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in miji ya nemi matarsa ko ina ne, to ta biya masa buƙata, ta amsa masa. Imamu Ahmad ya rawaito wannan hadisin. Fandarewa miji, fada da miji, rashin zaman lafiya da miji ba ɗabi'an matan kirki ba ne. Yanzu wata mijinta bai isa ya ce kar ta je ba, wallahi sai ta je. Wani ya ce karki yadda ki fita a gidan nan, ta ce wallahi sai na fita. Kana ɗaga ƙafa, wallahi sai na fita. Wata fa yana fita fa tana ɗauko hijabinta suna tafiya tare, yana karɓa ki je, ta ce wallahi sai na fita. Ina matan da suke tafiya unguwa, ta tambayi gida ɗaya sai ta je gida bakwai. Ina matan da suke yaudarar mazajensu suna zuwa gidan mazan banza? Matar aure, wal iyazu billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Matar aure tana zuwa tana lalata a gidajen wasu. Shi yasa akwai abin tausayi mutumin da ya kuskure aure matar da bata da amana. Wani ya ba wa matarsa dama ta je unguwa, ta tafi, ashe abokinsa yana neman ta. Wai wannan wani irin bala'i ne? Wai wannan wace irin masifa ce? Wai wannan wani irin cin amana ne? Wai wannan wani irin rashin mutunci ne? Mata, ku rinka alaka da abokanan mazajenku. Wai wannan wani irin yaudara ne da zamba cikin aminci? Mace tana ƙawance da abokin mijinta. Zan je gidan biki wuri kaza, zan je kaza, zan je kaza. Wallahi da ta je gidan bikin nan kawai sai ta tafi ɗakin, sai ta tafi gidan abokinsa. Tsautsayi, tsautsayi, Allah ka raba mu da tonon asiri. Ya haɗa takalmi, ya haɗa gyale, ya fita da shi. Sai kuma alƙalanci. Wallahi tallahi ni sharri kake mun, daman ni baka damu da ni ba, daman nema kake yi mai fada da kai, ni daman kullum baka yarda da ni ba, kana kaza. Munafakar Allah mara gaskiya, mai cin amana, mayaudariya. Kin shuka wa kanki tsiya, kuma kin gadar wa ƴarki tsiya. Dan manzana zuniya bihi walau bi khifari darihi. Duk wacce ta yi zina sai an yi da ƴarta. Kina rungume yarki, kina tarbiyyanta, kina mata kaza, ba dai kin lalata kanki ba, to kin buɗe ƙofar da sai an lalata yarki. Da haka wannan jan kunne ne ga mata maciya amana, waɗanda suke zuwa su yaudari mazajensu suna shiga gidajen mutanen banza. Akwai kuma mazan su ma maciya amana. Ku ji tsoron Allah maza masu neman mata. Ku ji tsoron Allah maza masu karya alkawarin aure. Ku ji tsoron Allah wanda kuke watsar da matanku na sunna ku je ku kama matan banza. Wata ce yau tsakanina da mijina shekara 4 baya saurara na. Wata ce yau tsakanina da mijina shekara 7 ba mu haɗa shimfiɗa da shi. Na yi masa magana, na yi masa magana, ya ce baya ra'ayina. Ashe yana ra'ayin wasu matan banza ne. Wallahi idan aka gaya miki yadda wasu matan suke rayuwa a gidajensu, wallahi za ki tausaya musu. Ba yi da lokacinta, ba shi da ainihin wato ba ta da alfarma a idansa. Duka wannan yana daga cikin misalai na wuta da gidajen musulmi yau suke kamawa. Muna fatan iyaye mata za ku yi ƙoƙari ku gyara. Abu na biyu, mace tana samun karbuwa a wajen mijinta da husnul mazhari wal hay'a, at-tajammulu, yin kwalliya da yin ado. Jama'a, ƙazanta ba ɗabi'ar ƴa mace ba ne.
Matar da take so ta mallaki mijinta, ta samu gindin zama a gidan mijinta, to wallahi ta zama mai tsafta, kada ta zama ƙazama. Yau gidajen mazaje ba kyan gani wasu mazajen, saboda matansu ba su da kulawa. Malamai suka ce at-tajammul amrun fitriyun lil mar'a. Yin kwalliya, yin ado, gyara jiki da tsafta, wannan wani abu ne na ɗabi'a, fitira ce ma. Ya kamata mace ta zama mai tsafta, ba ƙazama ba. Amma yau haka gidajenmu suke: falonki wari, kicin ɗinki wari, gadonki wari, ƙudaje, ƙazanta, datti, jikinki ƙarni, kanki ya danƙare. Wani ya zo ya ɗauki ₦200 ya jefa fuskar matarsa, ya ce, "Dan Allah ki je ki kitso kafin na dawo," saboda kan ya gama danƙarewa. Yana, "Dan Allah ki taimaka ki kitso." Ba ta kitso. A ba ta 200n ta cinye, ba za ta yi kitson ba. Ƙazama. Wata ta zo za ta miƙa wa mijinta abinci, saboda dogon farce suna yin karaskiya, ya zo zai karɓi kwanon kawai sai dai ya ga jini karas, ta yanke masa hannu da farce kawai. Ba ta yanke hannu, ba ta yanke farce, ga datti a cikin farcen. Yaya mace za ta tara farce da ƙazanta? Wata ta fara duba hannunta fa, ba da ke nake ba. Wani suna rikici da matarsa kullum akan mayafi na shimfiɗa na gado. "Dan Allah ka canja min, ka canja min." Yace, "Ya zan canja miki, kina yayyaga mana shimfiɗar gado? Me ya faru?" Wai ashe kaushin kafa ne da ita. Dare da ta kwanta tana ja kyat, ta yage shi da faso. Wata ta yi baƙi, za ta ba da filanta, baƙo zai kwanta, baƙon mai gidan ta ce, "Ku kawo, ku kawo, ku kawo, ku rufa min asiri." Sai da ta karɓi filan ta canja mai riga, ta fesa mai turare, saboda bala'in yawun bacci da yake jikin wannan filan da datti da ƙazanta. Amma in mai gidan ne ya zo, a haka yake jefa kansa. Ka kwanta ka sha gumus, ka tashi da mura ɗan bala'i saboda datti. Akwai wadda sai ta kusan wata 3 bata wanke zanin gadonta ba. Yau riga ce da za a rinka wanke ta kullum? Ƙazama, ba za a wanke ba. Akwai wanda kicin ɗinta baya shigowa saboda ta san maza ba sa shiga kicin. Ƙuda, datti, kananzir, omo, sabulu, wancan kwanan ba a wanke ba, an ɗauko wannan abinci ba a wanke ba, ba a zubar ba, ba a yi kaza ba, ba a ba wa almajiri, gashi nan dai ba a wanke tukunya. Akwai matan da ba sa wanke tukunya. Wata mata tana ce, "Ai ba a wanke tukunya, ai da kayi ka ɗebe kawai zuwa za ka ƙara ruwa, ka sa magi da gishiri, ka sa tattasai da tumatir, ka daɗa bugawa, katse kawai gaban ake yi." Akwai mutumin da ya zo yana cin abinci saboda ƙazanta, ina ba ku labari na ƙazanta. Ya zo yana cin abinci a gidansa, kawai ya buga loma sai ya jiyo gashi yana tauna, ya ɗauka irin ɗan zare-zaren naman nan ne, sai ya ji abu ya ƙi taunuwa. Yana sa hannu yana jawowa, sai ya ga baƙin gashi ya ƙi fitowa, ya ƙi ƙarewa. Ya zo ya kama faɗa, ce, "Baban momi, ka yi haƙuri, wallahi tsifa na jiya, kitso na je." Wai ashe da ta zo tsifa ta zo kitso, iska ya ɗebi gashinta har ya zuba a cikin tukunyar tuwo, ta tuƙe da shi. Akwai wanda ya tarar da ƙuda kwalara a cikin kwanon abincinsa, kwalara, kwanon miya. Ballagaza ce, ba ta da tsari, ta yi abincin ta bar miyar a buɗe, ƙudaje sun shiga. Wallahi akwai wanda ya zo cin abincinsa ya tarar da kiyashi a ciki. Kiyashi, ai an san kiyashi, saboda tana da ƙazanta, duk ƙwari ne a kicin ɗinta. Dama alamar mace ƙazama, ki tarar da kicin ɗinta ƙwarin duniya duka akwai, saboda ba ta kulawa. Ƙazanta kashe mace yake yi, ƙazanta lalata rayuwar aure yake yi. Akwai wanda ya zo zai sha shayi, yana buɗe sigan sai tarar da shazumami kamfani guda suna ta linƙaya, suna ta iyo a ciki, saboda ba ta da kulawa, ba ta da tsafta. Ta ba shi ruwa, ba ta duba kyawun ruwan ba, ya sha, ciwon ciki ya kama shi. Ta zo nama take gyarawa, za ta bar kudajen duniya Su gama yin kashi akan wannan nama, a zo a jefa masa shi a cikin tukunya, ko wanke naman ba za su yi ba. Akwai matan da ko wanke naman ba ta yi, waya in ka wanke shi ka wanke zaƙin, amma kuma ta bar shi a kicin, duk ƙudan duniyan nan ya tsuguna ya yi kashi, ga ƙuda da mugunta, in ya hau kan nama sai ya yi kashi. Yana ci sai ya tafi likita saboda ƙazantar matar shi. Akwai wanda zama suka zo suna hira da mijin suna tare, wai irin ta zo ta makale masa, ta matse masa, wai ai mijinta ne suna tare, wai irin togetherness ɗin nan, irin ana tare. In ya zo, in ta zo ta zauna, sai ya dan matsa, ce na'am ina ji, sai ta matso, sai ya daɗa matsawa. Ta zo tana magana sai ya haka, ya ce na'am ina ji. Kin san me amfanin haka? Saboda bala'in warin bakinta da yake fitowa yana toshe, yana tarewa ne kada ta buge shi da miyau. Haba da Allah, mace ya zaki ɗauki wannan ƙasƙancin da wulaƙancin a gidanki? Ai mace ya kamata ki zama mai tsafta. Mai gidanki in ya zo kusa da ke ya ji ƙanshi, ba kya wasa da turare. Duk macen da ta san me take wallahi ba ta fashin turare. Da ki rasa turare a ɗakin ki gwanda ki rasa tattasai da tumatir, a ci fara da mai. Da ki rasa sabulun wanka da man gyaran jiki, wallahi azimu gwanda ki rasa magi a miya. A san dabara da za a yi. Amma ka zo ɗakin mace, ka zo gurin kwalliyar ta ba man shafawa na kirki, babu turare na kirki. An taɓa rayuwa mace ta rayu ba turare? Ke da kullum a rufe kike cikin gumi, ga hijabi, ga niƙabi, ga riga ciki, ga zani, ga siket, ga waye ga waye, an tsaye da turare. Wani ya ce idan matarsa ta zo ta cire rigarta ta ciki, sai dai a koma gefe a zauna, saboda gurin bai zai zaunu ba. Dan Allah ku gyara, ku gyara. Matan Annabi suna da tsafta, matan sahabbai suna da tsafta, kuma tsaftan nan, inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Allah mai tsafta ne, yana son tsafta. Da haka kada mace ta kashe gidanta da ƙazanta da barin yara da dauɗa. Yanzu akwai iyayen da wallahi mutum bai isa ya ɗauki ɗansa ya kai shi unguwa ba, saboda uwar ba ta kula da ɗan. Yana cikin majina, yana cikin fitsari, yana cikin kaza. Akwai matar da tumbuɗi fa ba ta iya gyarawa, hijabinta kaca-kaca za ki gan shi da tumbuɗin yaro. Kuma gashi tumbuɗin yaro, tumbuɗin nono ƙarni ne da shi. Ku bari mu gaya muku gaskiya, irin waɗannan abubuwa na cikin gida wanda ya kamata ku gyara. Dole mace sai da gyara, mace ba ta zama ba gyara. Gyaran kai, gyaran kitso, gyaran hannu, gyaran farce, gyaran jiki, ko ina naki sai da kulawa. In ba haka ba wallahi shi yasa suke zuwa su je su auro miki kishiya. Ke a gidan kina zaune kin kashe kanki, ba tsafta, ba turare, ba gyaran gashi, ba saka turaren wuta da kayan ƙanshi a ɗakin miji, ba a tsaftace kaza, ba a tsaftace kaza. Zai je ga wata yarinya a titi kullum tana turo masa da hoto a waya, ya ganta kar da ita, ce kai gwanda fa ya san ya zai yi a samu ya auri wannan. Ga 'yan matan zamanin nan masu shegen yaudara, su ƙwace miki miji, su karɓe miki mai gida. In ya je gurin ta zance, ta fesa turare irin turaren da ke ba kya fesa masa. Allah Allah yake a gigice yana zuwa gidan mutane yana jin kanshi, saboda ke ba kya sa masa kanshi. Ta iya kwalliya, ta iya gyara jikinta, ke ku haka kike raɓe-raɓe kamar an tono ki daga kabari. Ba daidai ba ne wallahi. Ina gaya muku wannan ne don ku iyayena mata, ba wai don wani abu ba, saboda ni na san cewa in mace tana da ƙazanta a gidanta tana wahala a hannun mijinta. Kuma wani mijin wallahi ba zai gaya miki ba, sai dai ki ji kishiya a gadon bayan ki kawai. Nan da nan sai dai ki je ce to ni fa zan ƙara aure. Dan me kake mun? Sai ce a lafiya kalau, ba komai hajiya, ra'ayi ne kawai. Kuma wallahi ƙarya yake, tsabar ƙazantar ki ne yasa wallahi zai canja miki, zai canja yanayi shi ma. Ba na ma abinci akan lokaci kina yi, ba na maka da'a kina yi, ba ina gaida mahaifiyarka ba kina yi, ba ina da kaza ba kina yi. Me yasa zai miki ƙari? Ba tsafta, ba tsafta, gayyar ƙazanta da datti a gida. Wannan yasa dole ya je ya ƙaro min kishiya. Duk wanda kika ga 'ya'yanta kullum suna yawo a kwararo dikini ne, to wallahi ita ma dikini ne ce. Yaro cikin datti, yaron da ake son ai sha'awarsa a karɓe shi yana ƙanshin turare, An sa masa hoda, an gyara shi. Ke ko naki 'ya'yan a ƙazance, ɗakin su na kwanciya duk fitsari, ba kya kulawa, ba ki da aiki sai baccin rana. Wannan kuskure ne. Da haka malamai suka ce husnul mazhari wal hay'a, kyakkyawan yanayi, wannan abu ne mai kyau kware da gaske. Wani mutum ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inna rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasana. Mutum yana so rigarsa ta zama mai kyau, takalminsa mai kyau. Manzo Allah ya ce kware kuwa, inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Allah mai kyau ne, Allah mai tsafta ne, ya yi umarni da a yi tsafta kuma yana son masu tsafta. Ki gyara gidanki da kulawa. Hadisin Imam Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya nuna mana yana daga cikin hanyar da mace za ta samu miji shine ta gyara jikinta, ta kyautata yanayinta ta yadda mijinki zai sha'awar ya rinka kallon ki. Amma yau ku ji tsoron Allah, hotonki ƙwaya nawa ne a wayar mai gidanki? Sannan hoton 'yan mata na waje guda nawa yake da shi a wayarsa? Jambakin ne baki iya sawa ba? Gazal din ne baki iya sawa ba? Hodar ce baki iya sawa ba? Ƙananan kayan ne baki iya sakawa ba? Haskaka jikin naki ne baki iya ba? Gyaran gashin ne baki iya ba? To yaya aka yi baya da hotunan ki sai hotunan matan banza? Mutum ya zo gidansa ga matarsa ta sunna, amma wallahi ya ɗauki waya yana ta duba hoton mata yana jin daɗi. Ga matarsa ta sunna ba ta ganuwa. Ku gyara. Tsafta addini ne, tsafta ibada ne. A wannan guri kuma nake amfani da wannan dama in sanar da ku, duk matar da ita kuma Allah ya jarabe ta da miji ƙazami, to ita kuma sai ta yi tawakkali ga Allah, aiki ya same ki. Dan akwai mazaje ƙazamai, haka ne wallahi. Wata matar zaka ganta masha Allah kamar me, tsaf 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 tsaf, tas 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 tas, amma mai gidanta yanda kaga daga kabari ya fito. Mu maza ne mun sani, wani namijin in ka gan shi kace wannan, wallahi idan ka shi kace wannan matarsa tana haƙuri da shi. Iyayena mata, ba tonan asiri ba, maza ne mu nan, mu ma ga wasu anan. Kin san cewa akwai namijin da idan ya je masallaci sallah a sahu, in an ga shi ne ba a zuwa kusa da shi? Wataƙila mijinki ne. Ana leƙawa da an ga shi ne ba za a tsaya kusa da shi ba, saboda me? Tashi yake ya gumama, sai dai ka ji wani bum, musamman idan masallacin ba fanka. Akwai wanda da aka yi sujada, tsautsayi ya sa hamma ta buzo masa, ha sai da ya jiƙa sahun nan ga baki ɗaya layin nan, sai da ya sa musu albarkacin bakinsa, saboda baya kula. Yanzu wannan laifinsa ne ko laifin matarsa? Ko dai matar ce ba ta kula da shi, ba ta sa yana wanke bakinsa ba? Kina ba wa mijinki makilin da buroshi na goge baki? Kina cire masa darbejiya kice mai gida gashi? Kina yi? Ko ku kan kike kula da shi? To akwai wannan matan su ma da ba sa kula da tsaftar mazajensu. Akwai wanda da ya zo ya sallah a masallaci, wallahi da ya tashi a wurin sai ga kudaje suna safa da marwa a wurin, fa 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 fa, kuda wani kan wani, ya fa tashi ya tafi, dan bala'i. Wannan da idona na gani, da idona, ba wai wai gaya mu akai ba, da idona na gani. Ni ma na yi addu'a na ce alhamdulillah da Allah sa bai mu haɗa sahu ɗaya da wannan ba. Na ce yanzu wannan yaya matarsa take yi? Wani idan ka gan shi yanda yake, in ka gan shi ka ga bakinsa ko ka ga yanayin jikinsa, ka ce yanzu da haka yake tunkarar matarsa, wannan matar ya take da shi? Wani ɗan taba ne, wani ɗan wiwi ne, wani ƙazami ne, ya lalata bakinsa da goro, ya yi kaca-kaca, wani bakinsa har gantsa kuka yake kore shar. Wallahi cutar da mata ne wannan, wallahi shiga hakkin iyali ne wannan. Duk namijin da zai zo yana zakkewa matansa, yana zama a gidansa cikin ƙazanta, ya cuci matarsa. Kuma inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Akwai matar da ta ce, malam, ku yi wa maza wa'azi, an dame mu, mu yi tsafta, mu yi tsafta. Kowa ya sani mace tana tsafta. Wallahi wasu matan suna ƙoƙari, mun sani, amma wasu mazan ba kyau. Ina gaya miki wannan ne don ki sani aiki biyu ne a kanki: kula da tsaftar kanki, kula da tsaftar mai gidanki. Yana ajiye kayansa da sun yi datti, ya sa sau ɗaya sau biyu, ɗauke su ki ɓoye su, ki sa cikin kayan wanki, ya neme su ya rasa.
Ina kayana? Sai ki ɗauko mai sabo ki ce ki sa. Ki ce ina so ka fita kai ma al'umma su ganka, in ji daɗi a ce mijina ne wannan. Ga Abdullahi dan Abbas, sai ya je ya zauna a gaban madubi, ya ɗauki mintuna yana gyaran jiki, yana saka kwalli, ya yi kwalliya da ado. Aka ce yaya? Matarsa ce ya haka? Ta ce, ya ce dan ke nake yi. Ya ce uridu an atajammala li nisa'i kama uridu an yatajammalu li. Ina so na yi wa mata na ado da kwalliya kamar yadda ni ma nake so mata na su yi min ado da kwalliya. Kenan tsakanin miji da mata, cuɗe ni in cuɗe ka ne. Namiji ya zama mai tsafta, kai ya zama ƙazami, ya zama mai kula da jikinsa. Yanzu namiji zai je sana'arsa ta ƙazanta ne, wataƙila mai yake mu'amala da shi da baƙin mai, wataƙila jini yake mu'amala da shi a wajen sana'arsa, wataƙila aikin ƙarfi yake ko aikin gini, aikin gumi, wataƙila aikin ƙura yake, wataƙila wataƙila. Wallahi abin tausayi malama, haka mutumin nan zai taho ya shigo gidansa yana warin gumi, ya zo ya faɗi akan shimfiɗarsa yana wannan warin, haka zai kwanta ya ta birgima a shimfiɗarsa, wallahi bai zai wanka ba. Akwai wadda kullum sai ta yi rikici da mai gidanta, dan Allah ka je ka watsa ruwa, amma bai zai wankan ba. Akwai wanda an sa masa makilin da brush tun jiya har washe gari, wallahi bai goge bakin ba. Duka waɗannan wasu dattika ne da ƙazanta da ke faruwa tsakanin ma'aurata wanda ya kamata mu gyara. Abu na uku da yake sa mace ta samu karɓuwa a gidan mijinta, nuna masa soyayya, at-tawaddudu ila zawj wa dhalika bit-ta'amuli ma'ahu. Lalle ki tabbatar mijinki yana son ki. Kawai duk yanda za a yi ki tabbatar kin shiga zuciyarsa, kin kafa masa soyayyarki a cikin zuciyarsa. Dan gaskiya duk matar da take zaune mijinta baya santa, to sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai zaman wulakanci. Matukar namiji aka wayi gari baya son mace, to babu ita babu jin daɗi a gidan aurenta. Da haka ina jan hankalin iyaye mata, ku daina yi wa 'ya'yanku auren dole. Ku daina zuwa saboda mutum yana da maiko ko saboda mutum yana da wani matsayi ku liƙa masa 'yarku baya santa, ku maza maza a samu a cusa masa saboda yana da kuɗi ko yana da wani abu. Wallahi sai ta zama baiwa a wajensa. Wani cewa ya fi wallahi malam da na ga matata bakin ciki nake yi. To ina za ta ji daɗin zaman aure? Kuma ni ina baki shawara ke, duk wanda kika ga baya son ki, to ke ma baki son sa kawai. Kin san akwai cikin mata makale mata mayu, makale masa cingam kenan, yana gudu tana bi, yana tana ee, ita dole sai an yi da ita. Ya ce baya so, amma da yake jarababbiya ce ke kin makale masa, sai ya soki a dole. An taba soyayya a dole? Wani baka yake so, ke kuma fara ce, shi kuma ya ce baya son fara. Ko jiya wani mutum ya gaya min, wani mutum yana muna wani magana da shi, ya ce ni ba na son faran mace. Na ce a Allah mai iko, ka ga ra'ayi. Yanzu kin ga wata baka sai ta ga ta damu, ita baka ce. Akwai masu neman baƙaƙen. Ke baka ce, wani kuma shi kuma jarabarsa a duniya faran mace yake so. Akwai mazajen da sai su kusan mutuwa akan faran mace. In dai faran mace ne, komai zai iya bayarwa, duk abin da ke nema zai karɓa, zai baki. Ke gajeriya ce, wani kuma doguwa yake so. Ke doguwa ne, wani kuma ya ce baya son doguwar mace, tana da cin yadi da yawa, in an zo ɗinki tana shan kaya da yawa. Wani mai shiru-shiru yake so, wani kuma ya ce a ya fi son masifaffiya, don shi ma masifaffe ne, su buga ta yi mai masifa ya mata masifa, shan koko ɗaukar rai. Kowa da ra'ayinsa da irin abin da yake so. To ki ƙoƙari ki kafa duniyar soyayyarki a cikin zuciyar mijinki. To yaya mace za miji zai so ta? Babban abin da ke kawo son miji ya so mace, to ta zauna da shi saboda Allah. Kawai ki zauna da mijinki saboda Allah, ba dan duniya ba. Akwai wanda tana zaune da mijinta ne wallahi ba dan Allah ba, saboda abun duniyar da yake da shi take zaune da shi. Akwai wanda ya ce malam, in ka ga na ga haƙorin matata To wata ya kai 27 ne, an kusa ɗaukar albashi. Ya ce gaisuwa ba ɗaga ƙafa. In dai ka gana ga tana hira da ni tana dariya, to wata ya kusa, mun kusa ɗaukar albashi. Yaya gajiya, yaya gida, to ya al'amura, yaya mun yi salary ne, mun ɗauki albashi ne? Wai kaji, wai mun ɗauki albashi, wai mun ɗauka, wai su ne ma masu ɗauka. Ya ce da zarar ta ga na ɗauki albashi, hidima, ladabi, gaisuwa, tana matsa da ni. Amma da zarar wata ya yi nisa, to nan ne sai neme ta rasa. Wance ni kar ka dame ni da Allah, ina zuwa. A wata ya yi nisa, ana 7 ga wata ko 5 ga wata kenan. Kin ga ya fahimci cewa ba dan Allah kike zaune da shi ba. Daga cikin yadda mace za ta jawo mijinta ya so ta, ta so iyayensa. Ya ga kina ƙaunar mahaifiyarsa, ya ga kina ƙaunar babansa. Daga cikin abin da mace za ta samu soyayyar miji, ta so danginsa, ki so yan uwansa. In sun zo, ya ga kina musu hidima, kina haba-haba da su. Amma kina faɗa da uwarsa kuma ki ce ya soki, kina faɗa da ƙannensa kuma ki ce ya soki, kina faɗa da danginsa kuma ki ce ya soki, kina ɓata wa kanki lokaci ne. Sannan kuma ki zama mai tsafta kamar yadda na yi bayani, miji yakan so mace mai tsafta. Ki zama mai ladabi, miji yana ƙaunar mace mai ladabi. Ki zama mai haƙuri, miji yana son mata mai haƙuri. Idan wani abu ya faru na laifi ko wani abu, ki zo ki tai mai kuka har sai kin karya mai zuciya, ki ta ɗiga masa hawaye akan fuskarsa ko akan hannunsa, sai tausayinsa sai. Amma feƙaƙƙiya mai shegen faɗa, ni za a yi wa iskanci a gidan nan, wallahi za ka gani, wallahi kaza kaza kaza, kai ɗin banza, kai ɗin waye, a a a a a a a, ina wani kina wannan, sai dai ki ji gub ya fasa miki baki. Wata ta zo tana zage-zagen nan, da ya sa hannu haka gub ya buge bakin, sai ga haƙwari. Ka fasa man baki, ya ce an fasa. Ya barki da jinya a banza. Kuma daga baya ku zo ku sulhunta. Kai da daddaren ma sai kin dafa masa abinci kin bashi. Ku daina faɗa da mazajen ku, ba za su so ku ba. Sannan yaudara da ha'inci. Akwai mata masu cin amanan mazajensu. Kamar ya cin amana, ya ba ta magi ko ya ba ta man gyaɗa adadin kwana kaza, ta ɗauka tana sayar mai da abinci. Akwai mata masu sayar da abinci saboda akwai wadatacciyar taliya. Ashe gidanta ya zama shago, shi bai sani ba. Akwai matan da wallahi aunar da shinkafa suke kwano-kwano. Akwai masu kakkare taliya suna sayar da ita. Taliyar mai gida, magin mai gida, masaran mai gida, shinkafar mai gida, abincin mai gida, kin ɗauka kin ɗebe kin sayar. Akwai ɓarayin mata masu sata, su saci kuɗin namiji su shiga adashi. Ya za a yi miji ya soki? Idan miji ya ajiye 5,000, ya dawo ya tarar da 5,000 ɗinsa. Amma ya zo ya ajiye 5,000, ya tarar da 3,700, ina sauran? Na ɗiba. Wallahi ba zai soki ba, zai ce gafiya ce ke sarkin ɗauka. To waɗannan abubuwan su ne suke sa a tawaddud ila zawj, miji ya so mace idan tana da wasu ɗabi'u da halaye na ƙwarai. Sannan iya abinci, wannan yakan sa mace ta samu karɓuwa a wajen miji. Iya abinci, a a a a a ai idan baki iya dafa abinci ba, ki tafi makarantar koyon dafa abinci, ki samu ƙawarki ta ƙware da ta iya abinci ta koya miki. A yau in gaya muku, maza da yawa suna canja mata saboda ba su iya abinci ba. Mutum ya je ya ƙare kuɗinsa, ya yi cefane mai kyau ya kawo, amma matarsa ta zo ta yi mai abincin da wallahi ba za a iya ci ba. Kuma na faɗa a karatu, a saurara haja, na faɗa a karatu, daga cikin kuskuren da kuke, ku ji da kyau, wasu ku mata sun fi mai da hankali akan kyale-kyale, kwalliyar fuska, kwalliyar jiki, gyaran jiki, gyaran kaza. Akan gyaran jiki tana iya kashe komai, wannan yana da kyau, amma kuma bata iya gyara tukunyarta ba, bata iya gyara abincinta ba. Babu wulakancin da ya wuce ki zo ki abinci, mai gidanki baya iya cin abincinki. Wallahi yanzu da yawa akwai wanda wallahi baya iya zuwa gidansa ya ci abinci. Mai gidanki sai dai ya je hotel ya ciyo abinci ya zo gida, in kin kawo ya ce alhamdulillah ya ishe ni, a bawa yara. Yayi ɗaya, yayi biyu, yayi uku, sati ɗaya, sati biyu, abinci ne baki iya ba kuma kin kasa ganewa. Nama, nama, wannan nama, Sai ki a kawo mace nama, ba ta san hanyoyin da za su sarrafa shi kala kala ba. Ke kullum kawai soyawa kika iya yi, baki iya dafawa ba, baki iya farfesu, baki iya dambun nama ba, baki iya ki sa shi a cikin abinci ki kaza, baki iya ba. Yanzu shinkafa kawai ana yin abinci kala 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 yafi 15 da ita, shinkafa kawai. Ba wai kullum a dafa fara a sa miya ko a yi jalof ba, a'a, akwai abubuwan da ake, ana yin dambu da ita, ana kuskus da ita, ana waye da ita, ana mai da ita, ana mai da ita. Shinkafa kawai. Naman kaza ana masa kaza, ana masa kaza. Yau in an dafa masa wannan, gobe a canja masa wannan. Namiji yana son canji, yana son canji. Daɗin abinci yakan sa miji ya riƙe mace. Yanzu za ki ga ko ku biyu ne ko uku, amma in dai mijin ke yi baƙi, sai ki ga an kai kayan cefane gidan wance, a ce ina da baƙi, ki musu abinci. Ke yaya aka yi ranar girkin ki ne ba a ce ki abinci ba? Saboda baki iya ba. Wallahi akwai matar da bata iya abinci ba, ba za ta iya dafa ba, za a iya kawo mata abinci ta yi wa bakin miji abinci ba, saboda bata iya ba. To yanzu misali, namiji zai iya ƙauracewa mace wata 2, wata 3, ya ƙauracewa mace a shimfiɗa, wani shekara ma yake yi. Amma ya isa ya ƙauracewa mace ya sati bai ci abincin gidanta ba? Zai iya ba. To yaya kuka fi mai da hankali akan can kwalliya da kaza da kaza da kaza, amma baki iya gyara abinci ba? Ai first ki iya abinci, ki tabbatar kin yaƙi mijinki akan abinci. Baya sha'awar abincin waje, baya sha'awar abincin makota, abincin ki yake sha'awa. Wannan jari ne a gare ki da zaki riƙe mijinki ya soki. Amma da yawa daga cikin mazaje wallahi suna son matansu, amma ba sa son su a ɓangaren abinci. Da yawan ku sai dai ya je kasuwa ya sayo shinkafa da waken kasuwa. Da daddare sai dai mutum ya biya gidan abinci ya ci abinci, amma ba zai ci na matarsa ba. Da haka dan Allah mata, a cikin husnul mazhari wal hay'a, to akwai kuma iya abinci. Idan baki iya ba, babu jin kunya, tafi ki je ku koya. Yanzu akwai mata da suke buɗe ainihin wato wuri na koyawa mata girki. Idan ana yi a gidan rediyo, ki daina fashi, ki rinka saurara, za ki ƙaru. Idan akwai aboki yake da ta iya dafa abinci, ki rinka zuwa, ki je ki nemi ilimi a wajenta, ki ƙaru. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Bayan haka, abu na huɗu ko na biyar da yake sa mace ta samu soyayya da karɓuwa a wajen mijinta shine yin haƙuri da ɗan kaɗan. Arrida bima qasama Allah, yarda da abin da Allah ya raba. Jama'a, ya ku iyayena mata, ba fa dole ne mazajen ku zama duk masu kuɗi ba, kuma ba dole ku ne kowa wai sai ta aure mai kuɗi ba. Akwai wacce take auren mai kuɗin ma, amma wallahi gwanda ta aure talaka, saboda kuɗin ne a ido, amma ba ta cin kuɗin. Ba ta samu wurin zama mai kyau ba, ba ta samu abinci mai kyau ba, bai ɗora ta akan mota mai tsada ya zaga gari da ita ba, ba ta da atamfa mai kyau, ba ta da abin sha mai kyau, ba ta da wurin kwanciya mai kyau, ba ta da kwanciyar hankali da wannan dukiya. Me ya amfanin kuɗin nashi? Babu. To ina so in ja hankalin iyayena mata da suke faɗa da mazajen saboda Allah ya jarabe su talauci, da matan da suke da rena ko ya kawo kin rena, ya kawo kin rena. Wata mai gidanta ya yi cefane niki-niki da leda ya taho da shi, ashe ita tana da ra'ayi. Ya zo yana assalamu alaikum, tana can tana harkarta. Assalamu alaikum, bai ta amsa ba. Tana ji kuma assalamu alaikum, ta ce wai waye? Wa alaikum assalam da Allah. Kuma fa ta ji shi ne. Ya ce baban wance ne. Ya ce ta ce an ji. Mai gidanta take cewa an ji. Ya zo ce zo mana ki gani. Me? A na kawo kayan cefane ne. Ta ce ajiye a nan gurin. Wallahi bai isa ma ta zo ta karɓa ba. Me yasa? Tana da reni ko ne, ta rena abin da yake kawo mata. Wata yanzu in an sai mata atamfa sai ta rena atamfar. Idan an sai mata zani sai ta ɗauki zanin da mai gidanta ya sai mata, sai ta je ta kai gidansu a sayar da zanin a ƙara mata kuɗi, ta je ta sayo mai tsada. Wata tana faɗa mai gidanta yana zaginta, ya ci mutuncinta, ya ce kaza, ya ce kaza, ta ɗauko atamfa, ya ce ba za a sa masa wannan atamfa a gidansa ba. Da muka zo muka bincika, sai ce malam, ya zan bari in ɗauki ƙasƙanci a gidana, in sayawa matata atamfa da kuɗi na iya ƙarfi na, Sai ta ɗauki atamfar sai ta kai gidansu a sayar, wani yayanta wai ya ƙara mata kuɗi, wai ta rena nawa, wai nasu ne mai tsada. Ya ce to wallahi bara a sa wannan atamfa a gidana ba. Na ce ba kai laifi ba, at least ko za a yi wannan a nemi izininsa. Wannan rena ko ne, renan arziki ne wannan. Mai gida, dan Allah zan sai da ita sai wata. Eh, a ba komai, na miki izini, shikenan. Amma bai sani ba, saboda wai shi talaka ne, wai ya baki abin da bai miki ba, ki je ki canja, kuma ya zo ya ga kina sa atamfar wani. Wata ma tsohon saurayinta ne ya turo mata atamfar, tana gidan miji, saboda maha'inciya ce. Ya ce atamfar da nake saya ita za a sa min a gidana. Wata kuma 'ya'yanta mai gidan ya saiwa atamfofi, wai sai ta ce wai 'ya'yanta sun fi ƙarfin su sa atamfa iri ɗaya da 'ya'yan kishiyarta. Baki gane ba, kina zare min ido. Atamfa ne mai gida ya saiwa 'ya'yansa mata da 'ya'yan kishiya da 'ya'yan kishiya. Ita saboda ita 'yan gata ce, 'yar gidan masu hali ne, sai ta ce Allah ya kiyaye 'ya'yanta su sanya atamfa iri ɗaya da 'ya'yan kishiyarta. Aka je aka canja atamfa, aka sayo 'ya'yansa mai tsada. Sai ya ce to shi kuma ba za a saka wannan atamfar ba a gidansa, ba wanda ya isa ya sa ɗansa irena shi. Ya ce wance 'yata ce, wacce ma 'yata ce, dan me yasa za a nuna mun kaskanci? Na sai musu iri ɗaya, amma a zo a ɗauko wata mai tsada a ba waɗannan ɗakin kalan, a zo a sa matata ta yi min zanga-zanga. Wallahi wata matan ba za ta yadda ba, cewa za ta yi an yaudare ta ne, an sayo 'ya'yan kishiyarta mai tsada. Ya ce iri ɗaya za su saka, ba wani wanda ya isa ya canja min tsari a gidana. Irin wannan namiji da yake da wannan ɗabi'ar bai laifi ba, kuma bai kamata a zo ana yi wa mutum wannan rashin kunyan a gidan shi ba. Jama'a, ko kun san cewa akwai matar da idan mijinta ya sayo wani nau'i na shinkafa sai ce
ni ba na cin irin wannan shinkafar.
Kina shaƙe muryar ki kamar muryar gafiya. Wai shinkafa wai ba ta cin irin wannan, wai sai dai ta sayar da wanda mai gidanta ya sayo mata, ta je ta kawo irin wanda take so. To in dawa ya ɗauko ya baki, abinda Allah ya hore masa kenan, sai ki haƙuri ki karɓa. Da haka iyaye na mata, irin waɗannan kurakurai da kuke yi ba daidai ba ne. Yanzu wata takalmi fa ba ta sa na mai gidanta, ta fi ƙarfin ta sa shi. Man shafawa idan ya sayo mata, ta fi ƙarfin ta sa shi. Wallahi akwai matar da mai gida in ya je sayo sabulai ya kawo mata, wai ta fi ƙarfin wanka da irin wannan sabulun, sai ta ɗauke shi ta je ta sayar da wannan sabulun, ta je ta cika kuɗi, ta je ta sayo mai tsada, kuma ba da izinin miji ba, bai sani ba. Irin wannan hali bai da kyau. Ku yi ƙoƙari ku kyautata, kuma ku yi ƙoƙari ku gyara. Abu na biyar shine haƙuri wa tawakkulu ala Allah. Mace tana samun karɓuwa a wajen mijinta idan ta zama mai haƙuri, idan ta zama mai tawakkali ga Allah. Rayuwar aure ba a tayuwa sai da haƙuri, musamman mazan wannan zamani sai an yi haƙuri da su. Ki yi haƙuri da maganganunsa. Wani namijin bai iya magana ba, wallahi bai iya magana ba. Wani zaki ga yayi shekaru ya tara 'ya'ya, amma bai da ladabin zance. Wani yanzu sai ya kira ki gaban 'ya'yanki ya zage ki, ni zaki wa iskanci, yar iska kawai mara mutunci, kuma a gaban 'ya'yanki. A'a alaji, a'a mai gida, ka daina zagin matarka a gaban 'ya'yanta. Akwai mai duka. Akwai yaron da ya zo yake fatawa, yake cewa wallahi malam, wallahi wallahi malam, ina gaya maka ina neman fatara. Na ce kai, ni dai ba ni zan ba da wannan fatawar ba. Me baban kai maka? Yace malam, zuwa yake kama mahaifiyarmu yayi ta dukanta a gabanmu. Yanzu wannan daidai ne? Yanzu akwai mutunci a cikin wannan? Ka auro mace tana da 'ya'ya, ta girma, ta tara manyan 'ya'ya, wai ta maka laifi ka sa ta a gaba kana dukanta? Wallahi duk uban da ya jawo ɗansa ya mare shi ko ya dake shi ya jawo. Duk da ba daidai ba ne ɗaya daki ubansa, ba daidai ba ne ɗaya rama wa uwarsa dukan da ubansa ya yi mata, ya yi wa uwarsa. Amma ku kuma maza ku daina yin wannan rashin kunya da renin hankali. Ka zo ka sa mace a gaba, ka shekaru da ita, amma kana la'antarta, kana zaginta a gaban 'ya'yanta, a gaban rufin asirinta, a gaban mutuncinta. Idan kai kana ganin kai mijinta ne, to ita kuma tana ganin waɗannan 'ya'yanta ne. Ko kuma mutum da zai zo yana zagin mace a gaban kishiya. Kin san akwai wanda in ya zo zai yaga ki a gaban kishiya ki, sai ya yaga ki, yana zagin ki, tana dariya, tana
ai kaɗan ma ka gani, ai kaɗan kaza,
tana sharri. Wata ta dawo ɗaki, ya dawo ɗakinta, yana cewa wanci ta mun kaza, ta ce ha ba mai gida, Ai wannan matar ina tausayinka, ina tausaya maka da Allah ya jarabe ka ka aure ta. Wannan mata aure ce? Wannan fa wai kishiya ce take zagin abokiyar zamanta a wajen mijinta. To zai iya yiwa Allah ya jarabe ki da mijin da bai da lissafi, aikinsa shine ya zage ki a gaban kishiya, ya zage ki a gaban 'ya'yanki. Wallahi malama, akwai mijin da zai zage ki a gaban direbanki, ya taka miki tsawa. To kake kashe aurenki. In ya dawo gida cikin nutsuwa ke ce, "Alhaji, komi yana son sirri. Ban hana ka mun faɗa ba, ban hana ka ja mun kunne ba, amma ina neman alfarmaka dan girman Allah ka daina mun faɗa a gaban kishiyata. Kana jawowa yarinya ta rena ni, kishiyar da bata wuce yata ba, kishiyar da bata wuce kanwata ba, kishiyar da bata wuce yar aiki a gidanmu ba." In kin ga dama, in ya bata miki rai, ki dan jefa masa wannan maganar, ko ya gyara wata ran.
Malam, duba da cewa akwai tambayoyi.
Da haka iyayena mata, Allah zai iya jarraban ku da maza waɗanda suke ɗabi'a su ba ta da kyau. Wani mijin wallahi bai da haƙuri. Wata mata ta ce, "Haba, wannan mutumin, wannan mutumin me za a yi da shi sai haƙuri." Ta ce cokali idan ya zo ya tarar ka ajiye ba wurin ba, sai ya zage ka. Cokali don iskanci, ya za a ajiye cokali a nan gurin? Ta ce yau idan ka ajiye wani abu ba a wuri ba, sai ya ci mutuncinka. Akwai mazan da ba su da haƙuri. Sannan kuma ku yi haƙuri da mazajenku na rashin yabawa abin da aka yi na alheri. Jama'a, iyayena mata, zan rufe da wannan. Ɗabi'ar maza ne, yawancin maza ɗabi'arsu idan an musu abin alheri ba su fiye godiya wa matansu ba. Ki duba duk 'ya'yansa gaba ɗaya ke kika haifa masa, yana alfahari 'ya'yansa ne wane, 'ya'yansa ne wane, amma bai taɓa zuwa ya miki godiya ya ce, "Hajiya, ina godiya dangane da arzikin da kika min kika haifa min 'ya'yan nan ba." Bai zai miki ba. Tsakaninki da shi zagi da hantara da cin mutunci. Akwai namijin da yau shekarar ki barkate da shi bai ki taɓa yin wanka ya zo ya yaba ya ce, "Kai, kwalliyar ki ta yi" ba, bai taɓa yi ba. Ba sa yi. Yawanci maza ba sa yaba wa matansu in sun yi kwalliya. Wata ta ce, "Malam, na yi wanka, na shafa turare, na yi lalle, na shafa kaza, na yi gyaran gashi, na yi kaza, na yi kaza." Ta ce wallahi idan mai gidan nan ya dawo ban isa kallo ba, wayarsa ita ce matarsa. Yawanci maza yau akan wayar suke karewa da daddare. Kina masa magana na, "Eh, ina ji, ina chatting." Shi yasa da yawa daga cikin mata suna burge ni, da ya dawo ki ce, "Kawo a sa maka caji," sai ki ɗauke ta ki zagaya ki kashe ta, sai ki sa ta a caji, ku zo ku zauna ku hira da shi. In ba haka ba wallahi da wayar zai hira. Kin san cewa akwai mijin da sai an ƙwace wayar a hannunsa bacci yake kama shi? Yana duba wayarsa yana chatting, a wayarsa take faɗuwa a hannunsa. Ba su da yabo da yawansu. Ta ce, "Malam, tun da nake ado da kwalliya, wallahi wallahi ba alfahari nake ba, na iya kwalliya kuma ni kyakkyawar mace ce," take faɗa. Ta ce amma mai gidana bai taɓa buɗe baki ya ce kin yi kyau ba. Ta ce mai gidana kafin ya aure ni ya jarabtu da ni, masoyiyata, ina son ki, ina ƙaunar ki, in zai mun gaisuwa "I love you", in za mu fara "I love you", in mun gama "I love you", in mun ta ce tun da na shiga gidansa bai taɓa ce mun "I love you" ba. Ba sa faɗa. In kin ga namiji yana cewa matarsa wacce mace "I love you", bai aure ta ba ne. Amma in dai ta riga ta shiga gidansa, zancenta ya ƙare. Ta ce abinci zan zo ne ya ci ya cinye, ina kallon sa har ya suɗe kwano, ba zai iya buɗe baki ya ce, "Kai, abincin nan yayi daɗi, na ji daɗi" ba, baya yi. To ku yi haƙuri da maza masu irin wannan ɗabi'ar. Ɗabi'ar mu ne ba mu da godiya, kuma ga mu da faɗa. Da an yi abu wallahi sai mu rufa da faɗa, sai mu manta da alherin da aka yi mana. Ke ne wankin 'ya'ya, ke ne wankin shi kansa, ke ne wankin kaza, ke ne kula da gida, ke ne kula da masu aikin gida, ke ne, amma wallahi namiji baya yabawa. To wannan yana daga cikin matsalolin da yau mata suke fama da shi. Wata ta ce min, "Wallahi malam, na daina wankan kuma na daina kwalliyar." Na ce, "Hajiya, ki rufa mana asiri." Ta ce, "Yau me amfanin wankan da kwalliyar? Ka zo ka yi ba a san ka yi ba. Ka zo ka gama lalata sabulu da omanka, ka zuba turare a banza, ka kashe kuɗi." Ta ce in ta neman kuɗi ina sayan turare mai tsada. Duk inda na ji ƙawata tana bayanin turare mai tsada da ake sa mai gida, ina saiwa in sa, amma wannan mutum bai ma san ina yi ba. Ta ce ba zan yi ba. A zo a zauna a haka, ya zauna dikinini, ni ma in zauna dikinini. Na ce in hajiya, aurenki zai iya mutuwa akan haka. Dan in ƙazantar ta yawa, wata ran zai ce waje rot, fita, ki bashi wuri. Da ki yi haƙuri, ki ci gaba da kwalliya, ki ci gaba da abinci mai kyau, ki ci gaba da tsafta, ki ci gaba da ladabi, ki ci gaba da biyayya. Allah ne zai biya ki. Kuma a rinka nuna masa kuskurensa cikin ladabi da biyayya, a gyara sauti. Allah ya gaishe ki, mun gode, malalla, Allah ba da lada.
Kun ji ai an ce ba a kula da miji, yanzu ta zo za ta gaya mana. Malam, an gaishe ka, an gaishe ki, Allah ba da lada. So muna fatan nasihun nan da muka yi muku, iyaye na mata, za ku ji kuma za ku yi aiki da shi. Saboda yanayin lokaci kuma an ce akwai tambayoyi, ko muna da wani karatun ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2 da wani abu, za mu dakata insha Allah ta'ala. Allah ya ba ku lada, Allah taimake ku. Na ga dai yau jikinku ya yi sanyi gaba ɗaya, kamar an watsa muku ruwa duk a gindin bishiya, kun yi ba daɗi. Wata ma kamar mutuwa aka yi mata. Hakuri zaki yi, sai ki je ki gyara gida insha Allah. Yau da daddare kuma zan haɗu da mazan, su ma zan bubbuga muku su insha Allah tabaraka ta'ala. Ku nemi kaset kawai yau kuma sai abin da Allah ya ni da su. Kun ga dai yau na bubbuge ku ko? To sai kuma maza da daddare insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Masha.